DCL Hausa ta samu tattaunawa ta musamman da Barista Abba Hikima Fage, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Hamdiya Sidi Sharif da ake shari'a tsakaninta da gwamnatin jihar Sokoto akan zargin batanta da ake zargin cewa ta bata tun safiyar Talatar makon nan. Barista Abba Hikima Fage, wani ƙarin haske za ka mana dangane da batan ita Hamdiya Sidi Sharif?
Tun jiya da ƙarfe 10 na safe aka aiki Hamdiya ta yi cefane, tun lokacin ba a ganta ba har yanzu magana da muke da kai. Kuma wannan abu ya faru duk da cewa yau ne zaman kotun Hamdiya. Sanin da nama Hamdiya da yanzu take ɗar da wannan abin shari'a, ba yadda za a yi ko ita ma je ta zauna a gida daga safe dare har yayi a kwana bata zo gida ba. Bare kuma magana muke ta yanzu ƙarfe nawa misali, kuma yau ne shari'ar ta. Saboda haka sakamakon wannan abun ma, duk da cewa kuma yau muke buƙatar ma mu ɗauki witness mai muhimmanci, yau rana ce muhimmancin gaske a shari'ar ta. Ni da kaina tun jiya nake magana akan yadda za a yi a ɗauko wato wanda za su wakilce ni domin ina China, wanda za su wakilce ni ma ta waya da su akan yanda in sun zo za su yi yau a kotu. Wannan labari muka samu yanzu, saboda haka shi lauyan da ke can shi ke tabbatar min cewa kotun ma an ɗaga sakamakon rashin ganin ta. Ba ma maganar case muke ba mu yanzu, maganar Hamdiya muke da lafiyar tana ina. Yanzu ya fi 24 hours, 30 hours ake magana yanzu, har yanzu ba. Mun sanar da hukumar 'yan sanda da mahaifiyarta da 'yar uwarta sun je sun sanar da hukumar 'yan sanda, kuma sun yi noting, amma abin da suke faɗa shine su ba su declaring ɗin Hamdiya missing ba sai bayan awa 48. Wannan shine abin da ke faruwa. Abin da muke tabbatarwa kanmu shine duk inda Hamdiya take ba a cikin lafiya take ba, domin ta kwana ba a gida ba kuma a cikin ranar da ta fi kamata ta zama a gida. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son in tuna mutane cewa yarinyar nan fa dama tun kafin yanzu an taɓa kidnapping ɗinta. An yi abducting ɗinta, aka yi mata abubuwan da za a yi mata, aka shaƙe ta cikin jini, aka bar ta Allah da sai rayuwarta a wannan gari. Tun da aka yi wannan abin zuwa yanzu har yanzu ba a yi komai ba. Har yanzu da hukumar 'yan sandan Sokoto da hukumar jami'an tsaro na farin kaya DSS har yanzu ba su buɗe bincike ba domin kamo mutanen da aka yi wannan. Kuma dama mu akwai wanda muke zargi a cikin wannan abubuwa. Muna zargin mutanen gwamnati domin gwamnati ta taɓa, bayan taɓa gwamnati ne wannan abin ya same ta. Yanzu kuma ba a yi komai akan abin da aka mata da ba wanda rayuwarta aka nema. An gurfanar da yarinyar nan a gaban kotu ana zargin ta akan wani frivolous offense. Yanzu kuma ana cikin wannan, kuma yanzu an nemi yarinyar nan tun jiya a rasa. Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnatin Sokoto, inda za a je a nemo Hamdiya su je su nemo, aikin su. Muna kira ga jami'an tsaro kowanne iri ne su je su nemo Hamdiya duk inda take. Idan ba mu ga Hamdiya ba, abin da za mu fara zargi shine da hannun gwamnati da hannun hukumomin tsaro a cikin wannan, ko ta hanyar sakaci ko ta hanyar ganganci, domin a Najeriya ba abin da ba iya faruwa, musamman kuma ita akan Hamdiya da mun gama abin ya sami ta ba da komai ba. Kuma sakamakon abin da muka fahimta na cewa abin da ta faɗa akan gwamnatin Sokoto na gaskiya shine da mata wannan abin da ya ja mata.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.